Karatu na jiya ne ba mu samu damar tafsiri ba ko? Saboda lokaci ya gure mana. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun. Ana Allah ta'ala bayan bayanai da suka gabata na wato na kafircewa da mutanen Makka suka yi da rashin karɓar saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi. Allah kuma ya ba mu labarin ɗaya daga cikinsu wanda ya kai matuƙa wajen nuna gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yaƙar abinda Annabi ke kira a kai, shine Walid bin Mughira, da yadda Allah ya siffanta shi da siffofi nasa marasa kyau, wanda mai hankali zai iya ganewa mai irin wannan siffofin ba wanda ya kamata a saurara ba ne ba, mai irin wannan siffofin ba irinsa ba ne ba, har idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda Allah ya siffanta shi da kyawawan siffofi a ce yanzu zai magana wancan irin wancan ya ce wannan ba daidai yake ba. A cikin munasabar ayoyin akwai wannan, domin Allah ya ce da manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai kuma ya kawo wani wanda yake fito na fito da Annabi da wannan siffofi munana. Wala tuti kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim. To irin wannan mutumin shine kuma zai zo wanda yake da wannan siffofin ka izo yana bayani a saurari irin wannan mutum. Wannan akwai hannunka mai sanda da cewa idan mutumin kirki ya zo yana da da'awa, to bai kamata a ce wani mutumin banza kuma a zo a saurare shi akan wannan mutumin kirki. To bayan Allah da ya kawo wannan, sai kuma Allah sai ba mu kissar ma'abota gona, wanda su mutanen Makka sun san su. Wannan bayanin kamar malamai suke cewa ashabul janna ɗin nan, masu wannan gona da Allah ya ba da kissarsu, Allah ya kamanta su da mutanen Makka wajen Allah ta'ala ya maka ni'ima amma kai gode wa ni'imarsa. Allah ta'ala ya maka baiwa amma ka kafirce wa baiwar da ya maka, ka butulce mata. To Allah sai ya kamanta irin butulcewar da mutanen Makka suka yi da irin butulce ni'imar da ashabul janna suka yi. Ashabul janna da su mutanen Makka sun san su. A kamar da ake ba da bayani cewa wani mutum ne wanda yake managarci, ma'abocin imani, yana daga cikin ahlul kitabi, ma'ana yana daga cikin waɗanda suka yi imani da littattafan da Allah ya saukar. Abdullahi bin Abbas shine ya ce yana daga cikin Ahlul kitabi, mutum ne nagari mai imani daga cikin Ahlul kitabi. Amma abinda bayanin bai zo ba, Ahlul kitabi ma'ana yana kan addinin Yahudanci ne ko yana kan addinin abin nan Nasara. Amma abin da kamar Ibn Ashur yake cewa, yadda hali zai nuna kamar yana kan addinin Yahudanci ne, yana kan addinin Annabi Musa. Yace dalili kuwa a garin da shi wannan bawan Allah yake, a sannan addinin Kiristanci bai yi katutu ba, amma addinin Yahudanci ya zo wannan wuri. Ya kawo dogon tarihi cewa tun lokacin da Bilkisu, wannan wanda ta mallaki Saba, shine shi wannan mutum ɗan wannan garin ne. To kuma da Annabi Suleiman ya ta yi imani da Annabi Suleiman, to a sannan addinin Banu Isra'il, addinin Yahudanci ya shiga nan wannan gari na Saba. To wannan mutumin da kuma ɗan wannan gari ne. To kuma shi addinin Kiristanci bai zo ba, dai bayanansa dai kan cewa kamar dai da Abdullahi bin Abbas ya ce mutum ne na gari ma'abocin imani, to kamar yana, ya ce Ahlul kitabi, to kamar yana kan addinin Yana nan a wani gari ana kiransa Zarawan. Zarawan sunan garin. Garin yana da cikin garuruwan ƙasar Yaman. Yana kusa da garin Sana'a. Sana'a. Wasu na cewa kuma Zarawan sunan gonar ce. Wasu a Zarawan sunan gari ne. Shi wannan bawan Allah yana da wata babban gona. Gona ce wanda take ta gani ta domin akwai nau'o'in kayayyaki da yawa, shuke-shuke, su dabinai, su inabai da abubuwa da yawa na abinci. Kuma ya kasance shi wannan bawan Allah idan ya zo ya yi girbi, to akwai yana raba ta ga miskinai da fakirai. Duk ina raba wa jama'a, yana yin kyauta mai yawa da abin da ya samu a wannan gona. To sai mutane mabukata sun riga sun sani, daman shekara tana suna ji an ce za a yi girbi, to suke zuwa wajen. An ce wasu ma kama a ilimin a tarihi wasu ma zuwa suke su kwana a wajen. Kada a zo, kada a yi ba su, suna layin gaba. To mutum ya riga ya saba. To kuma Allah ta'ala ya ta buɗa masa, ya ta buɗa masa. To sai Allah sai ya kira sa. Bayan ya kuma ga Ubangiji, yana da 'ya'ya guda uku, wani 'ya'yan sai suka gaji wannan. To su waɗannan yara sun ce ganin cewa ba za su yi irin abin da mahaifinsu ya yi ba. To da ma sun takaita cewa ba za su bayar inda yake bayarwa ba da sauƙi. To amma sai suka yi nufin haramtawa ma ga baki ɗaya. Inda suka kuskuren kenan. Ina laifin kenan a ce misali, a ce 1 bisa 3 na gona yake bayarwa, shi za su ba da 1 bisa 10 ko 1 bisa 5 ko? Cewa an ba su ga masa ba, sa shi ai shi nasu ne shi kaɗai, to sai su ɗan rage. To amma sai suka ce a gabaki ɗaya. Shi yasa a cikin fasarar da suka yi wala yastasnun, suka fassara da cewa wala yastasnun ma'ana ba su togace wani abu ɗan kaɗan wanda za su ba wa musulmai ba. Daga cikin wanda suka yi fassara wala yastasnun. Ko ce a kaɗan za mu ba su, a gabaki ɗaya su ce ba za su ba su. Ko ɗaya ba za su ba su. To kuma a ciki akwai ɗaya daga cikinsu ya ɗan ja hankalinsu, a'a, bai fa kamata mu yi haka ba. To su biyun sai suka rinjaye shi. Suka ce a'a, ba wata magana, ba abin da za mu bayar. Kuma sai ya haƙura. Shi ne wanda Allah ya cewa, qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun. To saura ka ce to jiya za su ce abin da za su yi kawai su samu lokaci idan gonar nan ta yi, kada su faɗa za su girbe ta. Kawai da daddare sai su samu, sai su da daddare kafin su zo kawai duk su yi aiki, su girbe gonar nan. In ya so da safe an muskani an aka zo aka ba an gama, kaga ba wani ba da zai sa rai cewa zai zo ya samu. To kuma da suka yi wannan, to da suka yi bacci, Allah sai ya aiko wuta, gobara, sai ga baki da duk sai ta ƙone gonar ga baki da bata ba komai ba. Kamar yadda ba za su ba da komai ba, haka nan wutar ba ta ba komai ba. To suka tashi da safe suka yi sammako, har suna yin raɗa ma cewa kada a gane inda za su je. To wasu na zuwa kusa ga gona ga abin da ya faru. Duk ta ƙone. To suka yi nadama akan abin da suka yi. Suka ƙarshe suka gane kuskurensu. To shine Allah, to su mutanen Makka, tunda wannan labarin labari ne wanda ya yi shuhura ga mutanen Makka. Domin mutanen Makka dama suna da maƙwabtaka da ƙasar Yaman. Kuma suna yawan zuwa garin Yaman. Suna yawan zuwa garin Yaman. To sun san labarin kissa. To sai Allah sai ya ba su misali cewa yadda Allah ya muku ni'ima, li ilafi Quraish, ilafihim rihlata shita'i was-sayf, falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yadda Allah ya muku ni'ima, amma kuke butulcewa Ubangiji, to wannan mutunci naku zai zama kamar irin na mutanen abin da ma'abota gona, wanda Allah ya ƙwace ni'imar da ya ba su sakamakon su yi abin da ya kamata wajen gode wa Allah. To kuma ana iya muku wannan mutanen Makka. To mutanen Makka asalin Allah ya ba su baiwa guda.
Shi ne akwai zaman lafiya, amnu, ba ka tsoron kowa, ba ka tsoron wani zai zo ya maka ta'addanci, ko wani ya zo ya sace ma ɗanka, ko wani ya zo ya sace maka matarka, ko wata ran wani kana tafiya ya zo ya maka ta'addanci da makami. Ba su ka wannan babban aminci ne wannan. Kusa da wannan aminci. Sannan ga kuma amincin kuma suna da arziki, ma'ana ba sa fama da yunwa da fatara da ƙarancin abin amfani. To wannan abu da Allah ya ba su, nima Allah ya ba su. Ya na ce inna balawnahu, hakika mun jarrabi mutanen Makka. Jarraba a nan da ake nufi ma'ana jarraba ta ni'ima, ma'ana mun jarrabi mutanen Makka, mun ba su ni'ima. Kasan Allah yana ana ambatan ma wadata da ni'ima, ai wadata da jarraba, rashin wadata shi ma da jarraba ko yawwa. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ce idza mabtalahu, in ya jarrabe shi. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi akraman. Ce idza mabtalahu, ya jarrabe shi da rashi. To Allah yana jarraba da wadata, yana jarraba da kuma rashin wadata. To wannan balawnahum ɗin nan shine mala Allah ya jarrabe su da wadata kamar yadda ya jarrabi ashabul jannati da wadata. Wasu na cewa kuma balawnahum ɗin nan Allah ya jarrabe su da fari da yunwa lokacin da ba su gode wa Allah ba, kamar yadda Allah ya jarrabi ashabul jannati su ma da karewar kayan marmarinsu da ba su gode wa Allah ba. Ba na jarrabar nan ta alheri ko kishiyarta. To Allah ce mun jarrabe su. Yaya me bayanin su ashabul janna? Allah ce idan aqsamu, yayin da suka rantse la yasrimunha musbihin, suka ce wallahi sai mun je mun girbe dukkanin kayan gonan nan musbihina da sassafe, muna masu yin sammako, wallahi duk sai mun girbe. Wala yastasnun, ba su keɓance wani abu wanda za su ba wa miskinai ba. A ɗayan fasara kenan. A fasara ta biyu kuma wala yastasnun, ba su yi togaciya ba, suka yi rantsuwa kamar su suke da ikon komai, kamar iko yana hannunsu. Suka ce wallahi sai sun girbe, ba za su ba wa kowa ba, ba su yi togaciya sun ce insha Allah ba. Shine ma'anar fasara ta biyu, wala yastasnun, ba su yi togaciya sun ce in Allah ya yarda ba. Kaga ne kenan sun haɗa laifi kenan, laifi biyu kenan, ga laifin rowa, ga kuma laifin nuna kan cewa suna da iko su hana kowa. Allah ya ce to a sanda suka yi wannan, fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai wani mai kewayo, shine azabar Allah ke. Tafa alaiha, ya dira wa wannan gona. In an ce fa tafa alaiha, tafa, an ce tafa yayi kewayo gare ta. Tafa ala shine kamar yayi kewayo ya diran mata. Domin shi kalmar tafa in yi ta'adi da ala, to yana kunshe da magana, yana kunshe da ma'anar wato dirawa wannan abu. Ma'ana ya yi mata kewaye ba na alheri ba. To sai ta'ifun min rabbika, wata azaba daga Ubangijinka, fa tafa alaiha, ta yi kewaye ta dirawa wannan gona, wa hum na'imuna, alhali su suna bacci. Ga su suna bacci ma kafin garin ya waye, Allah ya hukunci sa. To kaga nan wani abu kenan. Allah ya musu sakamako da abin da suka yi. Suka ce za su yi sammako kafin miskinai su zo an girbe. To Allah ce ni kuma kafin ku zo na ƙone. Kafin miskinai su zo mun girbe, ba za a ba su ba. To Allah ce to ni kuma kafin ku zo na ƙone, ba zan ba ku ba. Shi ne ke cewa fa asbahat kasari, sai wannan gonar ta waye gari kasari, kamar duhun dare. As-sarim ina zuwa da ma'ana duhun dare, ina zuwa da ma'anar toka, ina zuwa da ma'anar wato karmami. To sai Allah ya amfani da wannan kalmar Domin duk ta kunshe wancan ma'anoni, ta zama kamar duhun dare, ta zama karmami, ta zama toka. Fa asbahat kasari. Amma duk sauran fatanadau musbihin na fatanadau, sai suka kira, sai shashin su kirawo shashi, musbihina suna masu yin sammako, wani tashi, wani tashi haka. Suka ce anihu, suka ce ku zo, ce ku zo mai sammako, anihu ala arzikum, ku tashi ku yi sammako a bisa gonar in kuntum salimina, idan ku masu yin girbe ta ne yanzu, ku tashi a je a girbe ta. Fantalaqu, sai suka tafi, wa hum yatakhafatuna, alhalin su suna masu rada, ma'ana suna magana a hankali. Me suke cewa? Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin, cewa kada wani miskini ɗaya yau ya zo shiga wannan gonar ta ku ce zai samu wani rabo, kada ku yarda. To da kana ce wagalau ala hardin qadirin, wagalau suka yi sammako ala hardin qadirin, suna masu zaton su masu iko ne akan sahana su, su masu iko ne akan abin da suka cimma buri. Me suka cimma buri shine duk su ɗaya wani abu ya zama nasu, ba za su ba wa kowa ko ɗaya ba. Allah ya ce suna nan suna zuwa wannan gona, falan mara auha, lokacin da suka ganta, qalu, sai suka ce inna la dhallun. To yamma akwai fasara guda biyu. Fasara ta farko suka ce inna la dhallun, hakika mu mun kauce wa hanya. Ba wannan ba, wannan ba, nan ba, nan ba ne ba, wannan abu ne haka, inna la dhallun, mun kauce wa hanya. Can kuma sai suka kuma to ai ga wuri kaza, sai suka kuma ai ita ce din kuma bal, sai kuma suka dawo hankali suka ce bal ba haka nan ba, ita ce. To me kawo haka? Nahnu mahrumun, kawai an haramta mana ita ne. To inna la dhalun, ma'ana mun kauce wa hanya. Fasara ta biyu, falamma ra'awha, lokacin da suka qalu inna la dhalun, hakika mu lalle mun bata, mu lalle mu mun yi kuskure, mun bace wa mun bace wa shari'a. Ma'ana suna ga sai gane gonar ce su mun bace wa shari'a, ko kuma a'a suka ce wato mun kauce wa hanya. Sai ce ban ba haka nan ba, nahnu mahrumun, ba kauce wa hanya muka yi ba, akan wancan ma'anar mahrumun kawai mun haramta mana ne. Akwai wanda daga cikin malamai, ina jin ko Sufyan Thauri ne, yake cewa dukkanin wani masal, wato in an ce masal kamar wasu kalmomi masu tsada, ita da Laraba suke amfani da su. To sai in dai Laraba suna amfani da ita, sai ka sami irin ta a cikin Alkur'ani. Shine kamar mu a ce, kamar mu Hausawa muna da irin wannan masal, kamar a ce wanda bai ji bari ba ya ji tsoro, wanda bai sami masallaci ba ya yi ta kasuwa, wanda to irin wannan me, to irin wannan ya ce na Larabawa, ya ce shi yadda kai karanta Alkur'ani bai samu irin wani irin wannan na Larabawa ba, ba shi sai gaji a cikin Alkur'ani. Yana faɗa sai ce to ga tambaya. Allah, a Laraba suna cewa ka ba wa ɗan uwanka dabino, in ya ce baya su, to ba shi garwashin wuta. Ka ba shi dabino, in ya ce yawa, to ba shi garwashin wuta. Sai ce ƙwarai, wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Sai ka wannan aya alama kenan a shirye yake. To a irin wannan duk mu ni ma ina zan ba da zan ba da akan wannan. Mafi yawa ne ban ce duba domin ina ilimin yake kuma ina ka karatu. Duk wani kalma ta Bahaushe wanda take irin wannan masal mai wa'azi, za ka sami irin ta a cikin Alkur'ani. Bahaushe yana cewa hana wani da ya ce bal a nahnu ma'rum, an haramta mana shine hana wani hana a garin sa hana wasu miskinai sai suka me suka hana. To kaga wannan kalmar da ta ce bal nahnu mahrumun, ba haka nan ba, an haramta mana cin moriyar wannan gona. Me yasa aka haramta musu?
Wasu kuka haramtawa, ko ma sai aka haramta mu. To shine hana, to aka kalma hana wani hana kai akwai da cikin Alƙur'ani. Allah ga nan. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, sai mafi hankalin cikin su, ko ka ce mafi shiriya cikin su, ko mafi kirkin cikin su, sai ce alama aqul lakum law la tusabbihu, shin ban gaya muku ba cewa ku dinga tsarkake Allah, kuna yin tasbihi, ma'ana kuna cewa subhanallah ko kuna cewa insha Allah? Me alaƙar cewa tasbihi da kuma hanawa? Da Allah ya gaya musu kan cewa to wannan abin ko mu nemi zaɓin Allah, to a nemi tasbihi wa da suna yi tasbihi, me yiwa tasbihin nan ba zai sa su yi wannan aikin ba. Da ana nemi tasbihi insha Allah, kuma insha Allah ba me yiwa ba za su iya faɗawa cikin wannan ba. Ma'ana yin tasbihi ko cewa insha Allah, ba mamaki wannan ya ja su ma Allah ya shirye su akan wannan mummunan ra'ayin nasu. Bayan sun zo sun girbe din, su ga cewa bai dace su yi haka ba, su ba wa miskinai din abin da ya kamata su ba su. Kaga wannan musamman ma idan abin ya kasance zakka ce, kaga abin ai yayi muni, yayi muni. Yace qalu, sai suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, hakika mu azzalimai. Wannan me abin da yake nunawa wa'annan mutanen cewa musulmai ne, suna ma'ana suna kan addinin musulunci. Me addinin musulmai? Suna kan addinin mahaifinsu na Ahlul kitabi, ba Yahudi ne ko ba nasare ne, suna ne kan addini na gaskiya, suna kan addini na gaskiya. Domin gashi za ga cewa a ciki suna komawa zuwa ga Allah. Kawai kuskuren su a nan yadda suka nema su hana abin da mahaifinsu yake yi, ko suka nema su hana fidda haƙƙin Allah da Allah ya ce a fitar. Suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, hakika mu azzalimi, mun zalunci kanmu, amma mun masu zalunci ne da muka hana miskinai haƙƙinsu, kuma Allah ya zo ya hana mu namu haƙƙin. Shikenan fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun, sai shashin su ya dinga fuskantar zargi ga shashi, ma'ana shashin su yana zargin shashi. To ya aka wannan? Sai ta wannan ai kai kace mu yi abin nan, ya kai ba kai ne kace kaza ba, ba kai lissafi kace in muka samu kaza. Sai suka dinga zargin kansu, kowa yana ganin cewa ai wane kai ne mai kai ka kawo shawarar nan, to amma ai kai ka faɗi kuma yadda za a yi. Sai suka dinga zargin mai junansu. To ka kai wannan zargin suna shine abin da ba a so, shine abin da ba a so, shine abin da Allah ya sha ba in ba mu labari a ayoyi da yawa yadda ƴan wuta za su dinga zargin junansu. Wannan suna cewa ko batar da mu, a'a ku ba mu muka batar da ku ba, kuma batattu ne irin mu, wannan kaza wannan kaza. To shi galibi ɗan adam ka zama mai hankali, ka zama mai hankali, kada ka yadda wani ya maka ya sa ka kai abin da bai kamata ba. Domin duk wanda ya sa ka kai abin da bai kamata ba, a sanda ka zo hannu, to sai dai ku dinga zargin juna, kana cewa kai ne ka sa ni ka babu ruwa na. Eh, kaga mutum me kenan wannan? Shi sa ka yi ƙoƙari kada ka bi mutum akan kuskure, kar ka bi mutum akan kuskure. In ga mutum akan kuskure za ka fada wannan. To kaga a duniya, to a lahira ma haka. Dama haka ma shi ringa faɗa ko fala ta lumuni wa lumu anfusakum a cikin wuta. Qalu ya wailana, suka ce kai can mu, inna kunna taghin, hakika mun kasance masu ƙetare iyaka, mun ƙetare iyaka, mun yi zalunci, mun yi abin da bai kamata ba. Amma a sa rabbuna, me yiwa Ubangijinmu ya kusanta Ubangijinmu an yi da na khairan minha, da ya canja mana wata gona wadda tafi wannan gona. Suka ce inna ila rabbina raghibun, hakika mu masu kwaɗayi ne, muna koma zuwa ga Ubangijinmu. Eh, sun yi da na sani. To kaga wannan sai Allah ce to kazalika al'azab, to haka nan fa azabar duniya take. Me yasa shi azabar duniya? Saboda shi wala azabul akhirati kazalika al'azab, haka nan azaba take idan Allah ya yi nufin zai kama wani a duniya. Wanda kuma irin wannan kamu da Allah yake a duniya ba wai ka'ida ce in kai kuskure ka baka a duniya ba, a'a, Mafi Allah bai ɗauki duniya ita ce gurin yin sakayya ba. A'a, wani lokaci yana yin hukuncinsa ne don ya zama izina ga don ya zama izina, ya zama darasi ga wasu. Amma inda Allah yake kamunsa sai bayan bawa ya koma zuwa gare shi. Shi za ga wanda suke shigantaka a kaso da yawa kaɗan ake kamawa. To wa'annan dai Allah ya ina so ya faɗakar da su. Kuma wani lokacin ma Allah ta'ala ya fi kama ma wanda yake kan daidai in ya kuskure. To saboda dalilai na farko, dan a faɗakar da shi ya gane kuransa, gobe kada ya koma. An gane ko? Bayan Allah da dama Allah ya yi musu irin wannan. Kamar irin su Ibni, kamar irin su Samnun al-Muhib.
Allahu Akbar.
Wani waliyi ne, Samnun al-Muhib. Waliyi ne, yana da karamomi. Sai wani kuskure yake cewa, ya ce rabbi mali hazin suwa, malana hazin suwa, na mace farko, amma a shi ke cewa fa kaifa ma shi ita famtahimni. Allah duk yadda ka ga dama ka jarrabe. To wannan kuskure ba a faɗa wa. To amma shi saboda sassa ga Allah, shi ne Allah ya riƙe mara sai kwana 40 bai fitsari ba. Hankalin sai ya tashi, ya dinga bin makarantun yara yana cewa ko ku roƙa wa Ubangiji ku ce an mu ƙarya yake ba zai iya ba. Bawan Allah ne, amma sai Allah sai jarrabe shi. To wani lokacin za ka jarraba ma Allah yana yi wa mutumin dan Allah ya wani lokacin dan Allah ya ga dan mutum dan bawa ya gane kuransa. Wani lokacin kuma Allah yana yi dan ya kankare maka zunubanka. Wani kuma Allah yana yi dan ya ƙara daga matsayinka. Wani lokacin kuma wani abu ne ake so a baka, amma sai an maka jarabawa. Idan ka ci sai a baka, in ka faɗi sai a ƙyale ka. Shi yasa babban abin da bawa yake nema, Ubangiji ka ba mu lafiya, Ubangiji kada ka jarrabe mu, amma da in ka ci jarraban mu kai mana jarraba da za mu iya. To shi ne kuta ga bawa. To kaga wannan su bayan Allah ne, kaga su wannan musulmai ne, amma suka kuskure sai Allah sai jarrabe su. Allah ya ce kazalika al'azab, haka azabar duniya take, wal azabul akhirati akbar. To kuma azabar lahira shi mafi girma, law kanu ya'lamuna. Ina ma a ce sun san wannan, su mutanen ba mutanen Qurayshawa da suke kanta manzon Allah, ina ma a ce sun san wannan, sun san cewa azabar lahira ta tafi akan azabar duniya. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Hakika masu tsoron Allah aljannatai na ni'ima sun tabbata gare su nan ga ubangijinsu. Allah ka ba mu. Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu ma sanya musulmai kamar masu laifi. Yanzu za mu daidaita mu ce wanda ya miƙa wuya da wanda kuma ya fanɗare a ce duk ɗaya suke? Afa naj'alul muslimina, yanzu ma sanya wanda ya miƙa wuya ga Allah ya zama kal mujrimina daidai su ga wanda ya fanɗare, wanda ya yanda yi wa Allah biyayya da wanda ya saba wa Allah su zama ɗaya, wanda ya kyautata da wanda ya munana su zama ɗaya. Ai ba zai yi ba. Wannan Allah ya faɗa ne akan da'awar wasu kafirai suna cewa sabon manzon Allah a nan Makka, musamman masu wadatar su. Kada ku kuna cewa wai za a je lahira, wai lahira akwai gidan rahama, akwai gidan azaba. To ku ba ganin misali yanzu, ai yadda kuka gama a cikin ni'imar nan, ai haka za mu zarce ma har lahira. Ai yadda duniyar nan muka fi mu, muka fi ku wadata, muka fi ku faɗa a ji, muka fi ku kaza, ai lahira ma ai haka ne. Ba ku ganewa ne? Ku tada ce lalle aka nan ji adul yanzu ku ce wai in an je lahiran ma, in an shiga aljanna su je sun fi su matsayi. Allah ce aka nan ji adul muslimina kal mujrimin, yanzu sai mu sanya wanda suka miƙa wuya irin masu laifi. Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku ne kuke irin wannan hukunci, yadda kuke daidaita mutumin kirki da ba mutumin kirki ba? Kuma har ila yau wannan ayar amsa ce, bayani ne Akan tabbacin ranar tashin alkiyama. Allah ya halicci duniya, ya halicci al'umma, ya kuma aiko manzanni da annabawa, ya saukar da littattafai, ya ce ga shi nan ku san da ku bauta mu. Sai wani ce to na bi ka ya Allah, wani ce kuma ban bi ka ba. To kuma a ce kuma shikenan in sun mutu shikenan ba su tashi ba. To ai me kenan? An gane? Ma'ana an ce babu alƙiyama. In babu alƙiyama, mutane sun zo duniya, wasu sun yi abin da ya kamata, wasu ba su yi abin da ya kamata ba, sai suka mutu, babu alƙiyama. Wannan wanda ya halice su ya yi daidai? Bai yi daidai ba. Ba yi daidai ba. Allah kuma zai yi aiki na wanda ba daidai ba. A ce Allah ya halicci bayi, sai ya ba wannan dama, bai ba wannan dama ba. Wanda ya ba daman nan sai ya cuci wanda ba ba dama ba, sai suka mutu. Wannan Allah ya ba shi shugabanci, ya ba shi shugabanci, wannan kuma Allah bai ba shi shugabanci ba. Wannan da aka ba shi shugabanci ya yi zaluncinsa, ya kwashe dukiyar ƙasa, ya sa da ya kwashe dukiyar ƙasa sai wa'annan suka shiga halin ƙaƙa na kayi. Bayan ya kwashe dukiyar ƙasa, ya zo kuma yana bin gonakinsu yana kwacewa, yunwa tana kashe su. Sai wannan mutanen wanda suka sha baƙar sai suka mutu. Wannan azalima sarkin sai ya mutu, kuma ka ce babu alƙiyama. Wannan an yi daidai? To a shi kenan akwai ranar za a yi mai. To wannan ma dalilin cewa akwai alƙiyama. Domin Allah ba zai ba wannan dama ba, bai ba wannan dama ba. Yace wanda na baka dama, dole ba baka dama ba, ku bi ni, ni ne mahalicin ku. Wannan wanda ka bashi dama yayi shigantakarsa, cuci wannan wanda baka ba daman nan ba, yayi mai cutan ma da ma.